Shugaban Rasha Vladimir Putin ya yaba wa taron koli na farko da ƙasarsa ta taɓa yi da ƙasashen Afirka wanda aka kammala a Sochi. Ya ce an buɗe sabon babi a dangantakar Rasha da Afirka. Taron, wanda Mr. Putin ya jagoranta tare da shugaban Masar Abdel Fattah al-Sisi, ya samu halartar shugabannin Afirka da kamfanonin kasuwanci fiye da 3,000 daga Rashar da kuma Afirkar. A cewar shugaba Putin, sanarwar ƙarshe ta taron tana nuni da yadda ya kamata a ƙarfafa gwiwar hulɗa tsakanin ɓangarorin biyu.
Результаты совместной работы отражены в итоговой декларации.
Sanarwar ƙarshen taron kolin ta ƙunshi sakamakon aikin haɗin gwiwa. Wannan kundi ya shata ƙudurori da manufofi don ƙara ƙarfafa haɗin kai da ke tsakanin Rasha da ƙasashen Afirka ta kowace fuska, ta fannonin siyasa da tsaro, da tattalin arziki, da kimiyya da fasaha, da al'ada da kuma jin ƙai.
Ta wani gehen kuma, shugaban Rashar ya gana da ɗaiɗaikun shugabannin Afirka a lokacin taron kolin, ciki har da shugaba Muhammadu Buhari na Najeriya. A lokacin ganawarsa da Mr. Putin ɗin, shugaba Buhari ya ce Najeriya za ta iya koyan abubuwa da yawa daga Rashar ta fuskar sauye-sauyen tattalin arziki a fannin makamashi da masana'antu da kuma tsaro. A nasa gehen, shugaba Putin ya ce akwai zarafi sosai na ƙarfafa hulɗar tattalin arziki tsakanin ƙasashen biyu. To, ɗaya daga cikin manyan sanarwoyin da Rasha ta yi a taron na kwana biyu ita ce ta soke bashin fiye da dala biliyan 20 da ke kan Afirka tun zamanin tarayyar Soviet. Ga Muntari Adamu Bawa da fasarar rahoton wakilin BBC George Ndirangu daga taron na Sochi.
Wani abin dubawa a nan, wannan ba shine lokaci na farko da muke ganin Rasha tana yafe bashi ba. Suna da wata manufa da kuma wani shiri da ke taimakawa ga yafe bashi. Sannan mun ga haka tattare da matsayin Ethiopia, inda za a shafe mata dala miliyan 136. 'Yan shekaru da suka wuce, lamarin ya shafi Madagascar da Mozambique, dukkaninsu a kan fiye da dala miliyan 100. Wani abu da ba sabo bane ga Rasha.
To, za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Majalisar Ɗinkin Duniya ta sake buɗe ofishinta a birnin tarayya Abuja fiye da shekara 8 bayan ƙungiyar Boko Haram ta ragargaza shi a wani harin ƙuna baƙin wake. Akalla mutane 23 ne suka hallaka a harin. Kamin yau ɗin, majalisar na gudanar da aikace-aikacenta ne a ƙananan ofisoshi a sassa daban-daban na Abuja. Daga can ɗin ga rahoton Isa Khalid.
Wannan dai shine ginin Majalisar Ɗinkin Duniya wadda aka sake ginawa aka kuma ƙawata kimanin shekaru 8 bayan da ƙungiyar Boko Haram ta kawo hari a daidai wannan wuri, inda ta kashe mutane fiye da 20, ta jikkata wasu da dama. Sannan an ɗau lokaci ana ta ƙoƙarin gyara wannan gini, sannan aka ƙaddamar a yau 24 ga watan Oktoba shekara ta 2019, wadda kuma ita ce daidai ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta cika shekara 74 da kafuwa. Don haka aka ƙaddamar da wannan gini, kuma jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya da suka yi jawabi a wajen taron sun bayyana cewa a shirye suke su ci gaba da aiki tare da Najeriya, kuma harin da Boko Haram ɗin ta kawo bai karya wa Majalisar Ɗinkin Duniya gwiwa ba. Hakanan ministan birnin tarayya Abuja wanda ya wakilci shugaba Muhammadu Buhari ya bayyana cewa za su ci gaba da aiki tare da Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma gwamnati za ta ci gaba da ƙoƙari na yaƙi da ta'addanci.
To, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Rundunar 'yan sandan Birtaniya ta ce ta yi amanna mutanen nan 39 da aka gano a mace a kwantena mai gidan kankara da ke cikin babban mota 'yan ƙasar China ne. Takwas daga cikinsu mata ne. An ɗauko kwantena ce a jirgin ruwa daga Belgium zuwa wata tashar ruwa da ke gabashin London. Har yanzu ana tsare da wani mutum da ake zargi da aikata kisan kai. Magoya bayan ɗan gwagwarmayar Ethiopia Jawar Mohammed, babban mai suka Prime Minister Abiy Ahmed, sun hallara a Addis Ababa yayin da ake ci gaba da munanan zanga-zanga. An hallaka akalla mutane 16 a faɗin Ethiopia. Jiya ne aka soma zanga-zangar bayan da Mr. Jawar ya ce 'yan sanda na ƙoƙarin koran masu tsaron lahiyarsa. Hukumar Lahiya ta Duniya ta ce an kawar da nau'i na biyu daga cikin uku na cutar wild polio. A 2012 aka gano ƙwayar cutar wild polio nau'i na uku a Najeriya. Hakan na nihin a yanzu nau'i ɗaya ne kawai ya rage na mummunar cutar mai hallakarwa a Afghanistan da kuma Pakistan.
Wani gungun 'yan Senegal masu rawar breakdance na ƙara shahara a duniya. Suna da babban buri, musamman ganin cewa akwai yiwuwar za a soma breakdancing ɗin wasannin Olympic na 2024. A ƙarshen shekara mai zuwa ce ake sa ran cewa kwamitin wasannin zai yanke hukunci akan hakan. Ka dai rahoton Sani Ma'azu Kacaku.
Rawar breakdancing ta taimaka min matuƙa wajen gano burina a rayuwa.
Ina da yaƙini akwai babbar dama a nan Dakar ta irin wannan salon rawa.
Sunana Zabiya kuma shekara ta 26, sannan ni malamin koyar rawa ne. Ni ɗan ƙungiyar rawa ta Power Crew Senegal ne. Ko a cikin shekara ta 2018 ƙungiyarmu ta shiga gasar rawa ta The Battle of the Year ƙasar Faransa. Yau mun zo nan bakin kogi ne domin yin atisayen rawa. Yin atisaye a rairayi abu ne mai kyau, sai dai rairayi yana ba da cikas ga salon rawar breakdancing. Amma idan ka yi tunanin yadda ake rawar a cikin rairayi, za ka fahimci cewa za ka fi kuzari idan ka koma cikin gida.
Gare ni rawar breakdancing ta wuce abin sha'awa a rayuwa kawai, saboda yanayin yadda kake a rayuwa shi zai haska irin salon rawarka.
Ina ganin samari masu rawar breakdancing suna atisayen wannan rawa ne a matsayin sana'a domin samun damar shiga gasar wasannin Olympics. Amma dai za mu jira zuwa watan Disamba na shekara ta 2020.
Kallon rawar breakdancing abu ne mai muhimmancin gaske gare mu. Idan har wannan salon rawa ya samu gurbin shiga jerin wasannin gasar Olympics, to tabbas za mu samu damar nuna wa duniya irin ƙwarewar mu.